Have the pleasure to welcome you to Katsina State Police Command Headquarters to brief you on yet another breakthrough made by the Nigerian Police Force Katsina State Command in the ongoing onslaught against banditry, armed robbery, kidnapping, and other forms of crime and criminality in the state. In line with the federal government directive to all security agencies to clamp down on all marauding bandits in the forest until they either they get arrested, neutralized, or on their own surrender. The Katsina State Police Command, in its resolute and unrelenting determination, aimed at ending banditry and other heinous crimes, wishes to inform the general public and indeed the good people of the state that four leaders of the bandits, namely Sale Turwa, Mani Turwa, Ado Sarki, Sani Maidaji, and some of their followers, decided unconditionally on their own to come out of their hideouts in the forest, denounce banditry, and surrender the following arms and ammunition. One, two general purpose machine guns, one AK-49 rifle, 23 AK-47 rifles, 109 GPMG ammunition, 7.62 M NATO, 94 7.62 mm live ammunition, 45 rustle cows. All these items were surrendered by this gentleman you are seeing unconditionally, and they expressed their desire, their determination to work hand in hand with security agencies to curb banditry. And we want to use this opportunity to inform the general public that this particular feat is as a result of the existing synergy between all the security agencies in the state. The Nigerian Army, the Nigerian Air Force, the police, the civil defense, the SSS were all working in collaboration to fight this war against banditry. And what you are seeing today is a manifestation of the success achieved through the instrumentality of this synergy. And mention must also be made of the effort of His Excellency, the Executive Governor of Katsina State and his government for their undaunted effort in supporting all the security agencies in this campaign. We cannot thank them enough. We are very appreciative of this, and we are demonstrating this appreciation by demonstrating uncommon effort in this fight. I want to use this opportunity once more to call on all other bandits out there to emulate in their own interest those ones that have surrendered and come out of that bush. Otherwise, we are going to remain resolute, unrelenting in our fight until we see to the end of banditry, until we achieve peace and tranquility in this state and beyond. Thank you. To, babban aiki kenan. Assalamu alaikum jama'a. Ina son yi amfani da wannan dama mika godiya na ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan rana na ƙaddamar da waɗansu tubabbun 'yan ta'adda waɗanda na Ambaci sunayensu, su da kansu ba tare da an tilasta musu ba, suka ga ya kamata su bar wannan aikin ta'addanci, su fito daga dajin nan, kuma sun aikata haka, suka kawo makamansu. Ga sunan makaman, kuna ganin su nan jere, ga sunan jere, wa'inda suka hannanta mana, kuma muka zo mu nuna wa duniya cewa gashi nan sun bar ta'addanci, sun hannanta mana makamansu, kuma za su taimaka a duk hanyar da ya kamata a ganin cewa 'yan uwansu da suke can cikin daji da suke son su ma su koyi irin wannan aiki da suka yi na aminci, su ma su zo su aje nasu. In ba haka ba, wannan directive da shugaban kasa ya bayar, to wallahi ko ta halin kaka za mu tabbatar mun cimma wannan nasarar. Duk wanda muka gan shi da bindiga a cikin dajin nan, tamkar kawai harbe shi za a yi. Saboda haka, tun da sauran lokaci, maza maza duk wanda ke da niyan ya aje makamin shi, ya aje makamin shi. Wanda kuma bai da niyya, to mun san ya tsaya kenan tsaye tsayin daka ya yi faɗa da jami'an tsaro, kuma sai mun ga bayan shi, insha Allah. Wannan kokari, wannan nasara da aka samu, nasara ne da ya biyo bayan haɗin kai da muke da shi dukkanmu jami'an tsaron nan da kuka gani tsaye, da sojojin kasa, sojojin sama, civil defense, SS, dukkanmu a haɗe yake. Kuma muna wannan aiki tsakaninmu da Allah da kuma goyon bayan gwamnatin jihar Katsina, saboda gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari yana taimaka mana ƙwarai da gaske wurin ganin cin wannan nasara. Kuma insha Allahu za mu ci gaba da kokari sai mun ga bayan wannan al'amari na rashin zaman lafiya. Ina son yi amfani da wannan dama in sake kira ga wa'innan ɓata gari da suke can suke haɗa baki da 'yan ta'adda, ko a kai musu makamai daji, ko a ba su man fetur, ko a ba su information, labari na sirri game da jami'an tsaro, to su fa canza, domin mun kama mutane masu ɗimbin yawa kuma muna ci gaba da kamawa, kuma ba dainawa za mu yi ba. Allah kuma ya taimake mu ya ba mu sa'a. Yawwa. Yes.
CP sir, these four leaders, did they tell you how many of their followers are also coming out from the beach?
Yes, they have a lot of followers, and we believe that their followers, having seen this kind of ceremony, that their leaders have come out openly and they have been accepted by the security agencies, by the government, it will serve as an impetus on whoever follower that has any element of doubt in his mind in the bush. You understand? So we are sure, we are very confident, let me put it this way, that with this exercise, some of them that are skeptical about the acceptability of any kind of repentance would now free their mind and think of coming to surrender. But we are not begging anybody. We are not by any means begging anybody. We are not even persuading anybody, not to talk of begging. Anybody who feels that he will make crime and criminality a profession, well, we are determined to go after him, no matter how long and no matter how far.
And CP sir, so have you been able to establish the nationalities of the surrendered?
They are Nigerians.
They are Nigerians.
Nigerians, yes.
Okay, sir.
Tambaya ta, a yanzu menene za a iya cewa matsayin tsaro a jihar Katsina ganin wannan nasarar da za a samu ko kuma ake samu?
To alhamdulillahi, shi tsaro dai abu ne wadda in akwai shi mutane za su gani, za su ji a jikinsu. Ba abu ne wadda ake iya ɓoyewa ba. Kowa na iya ganin shi, kowa yana iya jin shi a jikin shi, in akwai tsaro ko babu tsaro. So a takaice, amsan tambayanka, Babu shakka mun samu ci gaba ƙwarai ga harkan tsaro a jihar Katsina. Amma kamar yadda ka sani, ko ina a duniya ba a iya cewa a lokaci guda an yi maganin matsalar tsaro ko ina ne a duniya. Amma alhamdulillahi mun samu ci gaba ƙwarai da gaske. And they will have the opportunity to, only one that will talk on behalf of the rest. Yes.
Is there any stipulated time or period for the bandits to surrender?
Well, surrender is an internationally recognized phenomenon. Anytime in the course of war or fight and somebody surrenders, you are not supposed to begin to fire somebody that has surrendered. It's a war crime. I hope you understand. So it's not something that will have time frame. Anytime in the course of this campaign, anybody feels that he is going to surrender, he's welcome. But if you don't surrender until we catch up with you, may your soul rest in peace.
Thank you, sir. Thank you, sir. Wait.
And wait, let me also add, the security agencies in conjunction with the state government will embark as soon as possible the process of reorientation and rehabilitation of these gentlemen that have surrendered. And this is designed to reintegrate them into the society and make them better, better citizens. So this is the design. It's not just the issue of them surrendered and that is it. No, they will undergo the process of reorientation and rehabilitation. Thank you.
Kun ji? Da Allah.
Ina, where is the
Gashi nan.
Ina yake?
Gashi nan zai zo. Kun ji da Allah abin da na faɗa. Da Allah, no question.
Duba. Let's give him way, abeg.
Just
Sauran su zo, su zo su ma.
Duk ku zo ku
Duk ku you are right.
You want the media to capture this quantum of arms?
Wasu da wannan wurin.
Za ka faɗi sunanka da garinku, sannan sai kai bayani.
Okay, ba ku wuri ko? To, na ba ku. Na ba ku wuri. Amma sai ka biya fa.
Naira 8.
Assalamu alaikum jama'a. Ni ne Ado Sarki, wanda aka sani a ɓangaren jihar Illela, ko in ce local government Safana. To, a shekara 2 da ta wuce ina zaune yankin nan, musamman aka kira aka ce a kira taro a zauna lafiya, yankin jama'an nan a zauna lafiya. Muka amsa, aka zama da manyan aka zauna lafiya. To, ɓangaren ta'addanci, aka ce an bar ta'addanci a zauna lafiya. Muka ce to alhamdulillahi, da ni da jama'a na da magoyan bayana duka muka amsa 100%. Ta'addanci muka gane dai ba abin yi ba ne. Sannan kuma mafarin ma in sai bindiguna. To, muna da dukiya, ana zuwa ana kore mana dukiya ɗayan bayan ɗaya, ina muna da shanu. To, ba mu yi wata sana'a ba, shanun su muka gada. Muka ga to ya kamata mu zo mu sai da shanun nan, mu zo mu sai bindigu, saboda bindigu na ke kwata mana shanu. Ya zama dole mu sai bindiga da mu kare shanunmu. To, mun sai bindigun nan. To, ba zan ce na mallaki bindigun nan ba ta'addanci. Dole zan ce zan yi ta'addanci, don da mallaki makami in ce bai ta'addanci duniya ba ta yadda ba. Dole ne sai an ce na yi ta'addanci. To kuma ba zan ce a'a ba. Amma jama'a na tuba. Na yi sandar makamai na da magoya bana ga su nan muna tare duka. Ga su nan kuna gani. Mun yi sandar makamanmu gabaki ɗaya, mun ba da, mun tuba. Dukiyarmu ɓarayi sun kore. Kuma sannan wanda ke saura mun saida, muna hidimominmu. Magana sata, sauran jama'a suna cewa mu koma mu sata, muka ce mu magana sata har abadan duniya ba za mu yi ba. Dama mun sai makaman ba da sata ba mu. Mun sai su ne da mu kare dukiyarmu. To inda babu dukiyar nan ba za mu sata ba. Gara mu zo ba makaman nan mu ba gwamnati da su mu zauna lafiya. Ya yi mana sauƙi. To, Bacin nan shi ne suka tuka ta ƙungiyoyi daban-daban ana kawo mana hari, a samu sa'a muka ce to mu daidai za a yi ko da kwanan mu zai ƙare, ba mu yadda ba mu kuma je mu sata, amma mu yadda makamu ga sanan don da kawo mana hari, insha Allah za mu tare shi ko da za mu zanto mun zanto babu, musamman ma nan ɓangaren Safana, Illela dai ɓangaren yankin har ma dai cikin Batsari, duk da ya kama dai ɓangaren ceton jama'a haka misali in ya kama jama'a za su kira mu ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa. Idan muna iya mu je, idan ba mu iya mu kira jami'ai a taimaka, kun ji abin da ke faruwa. Amma ba za mu tafi da jami'ai ba saboda muna da makamai masu wanda yake nasu ne, haƙƙin su ne. To sai mu je mu aikin namu daban. Idan mun ji misali sun tafi, to sai mu je mu ma mu ce to ga aikin da za mu taimaka ma jami'ai mu yaƙin ta'addan nan. To dalili muka baƙin jini da su, suka ce su ala dole sai mun koma, sai to mun koma mun shiga cikin su, tunda mun zai yan banga gara samu su kashe mu, shine jin daɗin su. Muka ce ba mu yadda ba. Da kuma goya bana, alhamdulillah, ga su na kuna gani. Suka ce to wanda na faɗi haka, makaman nan mun sai sun da ba da ta'addanci ba, mun sai su da gurin cewa mu kare dukiyar mu. To hinda hagun ta buƙaci mu ba da gwamnatin makaman nan, to mu ba da su zanan lahiya, ya mu shiga ta'addanci. Da mu ta'addanci gara rashin rayuwar mu ya yi mana sauƙi a cikin duniyar nan. Duk inda ta dan ta'adda ya to insha Allah, to kuma ba kere bakin fama muke, sai mun tare shi, sai dai har zai hale shi har gobe kuma har jibi. Ko ina neman gwamnati ko jami'an tsaron mu su ƙara bani gudunmuwa kan wannan, kuma a sake taimaka ma har zuwa jan gwamnati bisa 100 bisa 100 na muna hajji yanzu da su da magoyan bana dukan mu. Makamai dai na ba da su, na yi sandar makamai saboda in na riƙe su din dole ko ban ta'addancin sai an ce na ta'addanci, to dole sai dole zan ba da su. To dama dan dukiya na saye su, to babu ita, kuma makamin nan me zan da shi? Ka gani ta'addancin da kuma ba abun yi ba ne, ba alheri ba ne. To ya zan kuntata in sa rayuwata cikin abin da bai zama alheri ba? Duniya kwana nawa zan yi duniya za mu yi? To shine muka yanke shawara gara mai sandar makaman mu ga sunan muka kamar yadda kuke ganin su ga sunan wurin. Mu ta'addanci ba mu cikin shi, mun tuba. Kuma duk wanda ke cikin daji, wanda ke zantan, wanda yake da niyyar ta'addancin nan, ko ya bari ko ya kawo makaman shi, ko kuma haɗa mu da jami'ai, duk inda yake, duk inda shiga, ni na ɗauki alƙawari za ni, ina da kuma magoya bana ga sunan, za mu shiga duk inda yake insha Allah. In bai ba da bindigar shi bai kawo ta, ya ce ya bar ta'addanci, in ya kawo ina neman ahuwa kamar yadda aka ce mana mu ina misali an yi ahuwa an ƙyale, to su yi a mishi wannan, a mai wannan ahuwa idan sun kawo makaman su. Wanda bai kawo ba muna da sirrin shi, idan mutum ya zo ya ce mashi ya kawo makaman shi, to mun tabbatar da cewa ya kawo da sannan muna ba ruwanmu da shi, ba abin da dame mu. Amma idan bai kawo ba, ina roƙo a taimaka mana ko lokaci, a taimaki al'umma, jama'a musulmi da ake cikin wannan kunci na wannan takura, a kashe, a kama, a yi menene kidnapping, duk gashi na abubuwa sun yawaita. Kullun talakoki su kira na yanki da na baro, kuka suke, ya aka yi maka baro wannan yankin, menene dalili? Na ce a to ni ba zan riƙe makami ba in tsanna a sunan a rubuta ni dan ta'adda, ba zan yi da wannan ba, ina da hankali na. Gara yanzu kawo makaman nan, idan taimako kuke so in zo nema ga jami'an tsaro a taimu ta yi tare, ni da san mutanen suke, saboda ni makiyayi ne, iyayena maharba ne, yasa ni gagare su wurin faɗa. Kullun tafiya muke, alhamdulillah, kullun tafiya muke bakin iyaka, wanda ya taho za mu tare shi, alhamdulillah.
To, masha Allah. Amin. To, mun gode fa. Thank you very much. God bless you. I think that is cool.
It's very good. Especially issue of rehabilitation.
Ah, very good. Now, it's good da ka tada ni a wannan. Yauwa. Ku ba su wuri su abin nan.
You are going to record the arm.
Okay. Ai. Kace. It's all right. I think we can. No further interview. Yaro.
Sir?
No further interviews.
To, yayi.